Sashen Hausa na Muryar Amurka yake magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan dare na yau Litinin, 7 ga watan Fabrairu shekarar 2022. Baba Yakubu Makeri ne tare da Maryam Dauda da sauran abokan aiki daga nan birnin Washington DC. Muke farin cikin sake saduwa da ku a cikin wannan shirin. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji tattaunawa da babban editan sashen Hausa Alheri Grace Abdu ta yi da jakadan Najeriya a Moscow akan jayayya tsakanin Rasha da ƙasashen yammacin duniya game da tsaron Ukraine. Wasu mayaƙan ƙungiyar Boko Haram kuma sun mika kansu ga hukumomin birnin Difa a jamhuriyar Nijar. Bayan haka, wata tawagar haɗin gwiwa ta hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ta bakin haure ta ƙasa da ƙasa ta tattauna da hukumomin Agadas akan yadda za a tafiyar da sha'anin bakin haure a nan jihar Agadas ɗin. Muna kuma ɗauke da rahoto na musamman akan yadda lamarin tsaro ke kare taɓarɓarewa arewacin Najeriya. Akwai kuma labaran wasanni da za mu kawo muku, amma sai mun fara da jin cikakkun labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi wata ganawa a yau Litinin da shugaban Rasha Vladimir Putin a ƙoƙarin daƙile barazanar Rasha ta mamaye Ukraine. Amma gabanin ganawar, fadar Kremlin ta ce ba ta sa ran za a samu maslaha tsakanin Rashar da ƙasashen yammaci. Mai magana da yawon Kremlin Dmitry Peskov ya ce yanayin na da sarƙaƙiya sosai da zai yi wuya a sa ran a samu ci gaba a ganawa ɗaya kaɗai. A 'yan kwanakin nan babu wani sabon abu game da bukatun da Rasha ta gabatar na harkar tsaro, a cewar Peskov. Ya kara da cewa ƙasashen yammaci da ke tattaunawar sun gwammace su yi shiru a kan batun. Rasha dai ta kai dakaru fiye da 100,000 a gabashin Ukraine, inda ta haɗa iyaka da Rasha da kuma Belarus, ƙasar hulɗar Rashar, yayin da ƙasashen yamma ke fargaban tayu Putin ya ba da umarnin mamayar ƙasar da a baya take ƙarƙashin tsohuwar tarayyar Soviet. Faransa da Amurka da ƙungiyar ƙawancen NATO sun ƙi amincewa da buƙatar Rasha ta sayi watsi da yiwuwar Ukraine ta zama mambar haɗakar dakaran na yammaci da aka kafa bayan yaƙin duniya na biyu. A yau Litinin sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken ya je ƙasar Australia domin halartar taron ministocin ƙasashe huɗu da ake kira Quad da Turanci, da nufin ƙarfafa haɗin gwiwa akan wasu batutuwa da suka haɗa da tsaron teku da na kafar yanar gizo, yayin da ya sake nuna rashin amincewarsa akan tsokana da kuma tursasawar da ake yi a yankin na Indo-Pacific, a cewar ma'aikatar harkokin wajen Amurka. Kalmar Quad na nufin tattaunawar harkokin tsaro tsakanin ƙasashen Australia, India, Japan da kuma Amurka. Ziyarar Blinken zuwa Australia daga 9 zuwa 12 ga wannan watan na Fabrairu ita ce ta farko bayan wata yarjejeniyar kawancen haɗin gwiwar tsaro ta ɓangarori uku da ake kira AUKUS, wato tsakanin ƙasashen Australia, Ingila da kuma Amurka, wadda aka sanar a cikin watan Satumban bara. Yarjejeniyar ta ƙunshi samar da jiragen ƙarƙashin ruwa masu amfani da nukiliya ga ƙasar Australia, wacce ba ta cikin mambobin ƙasashen G7, a zaman wani ɓangaren takawa China barki a ƙoƙarin faɗaɗa sojojinta da take yi a ƙasashen na yankin Indo-Pacific. To, kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sakataren ma'aikatar lafiyar Birtaniya ya ce yana so mutanen da suka jinkirta zuwa asibiti bisa dalilin da bai da nasaba da COVID-19 su koma hukumar lafiyar ƙasar da ake kira NHS a taƙaice. Sajid Javid ya faɗawa gidan talabijin ɗin Sky News cewa ina so dukansu su koma hukumar saboda ina so su san cewa hukumar NHS na nan domin su yanzu, kuma ƙofa na nan buɗe ga kowa. Javid ya ce hukumar NHS ta kiyasta mutane tsakanin miliyan 8 zuwa 9 suka ƙauracewa zuwa ganin likita saboda an buƙaci su yi hakan, yayin da jami'an lafiya suka kula da marasa lafiyar COVID-19. Yanzu sakataren lafiyar ya ce hukumar NHS na a shirye ta duba tarin masu neman a duba lafiyarsu. Javid ya kuma ce wani sabon tsari na yanar gizo zai ba jama'a dama su ga inda suke a jerin masu jira a duba su, kuma an zuba biliyoyin kuɗin fan don duba tarin marasa lafiyar. Hukumomin Koriya ta Kudu sun sanar da cewa jimlar waɗanda suka kama COVID-19 a ƙasar ya zarta miliyan 1 a jiya Lahadi. Hukumomin kuma sun kuma sanar da samun adadin tarihi na mutum 38,691 da suka kamu da COVID-19 a jiya Lahadi.
A yau Litinin ƙasar Australia ta ce za ta buɗe iyakokinta kuma a shirye take ta marabci matafiyan da suka yi rigakafin cutar COVID-19 daga sassan duniya. Jakadan China na musamman a Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi watsi da kalaman takwarar aikinsa ta Amurka a kan cewa wadda China ta zaɓa a matsayin mai riƙe fitilar bikin buɗe wasannin Olympic na hunturu a Beijing wani yunƙuri ne na kauda hankalin ƙasashe a kan zargin saba haƙoƙin bil'adama a kan tsiraran musulman ƙabilar Uyghur da ake yi wa ƙasar. Jakada Zhang Jun ya faɗa a wata sanarwa a shafin yanar gizon ofishin jakadancin China cewa da kakkausan lafazi China na musanta zarge-zargen marasa tushe da jakadiyar Amurka Linda Thomas Greenfield ta yi a wata hira da gidan talabijin ɗin CNN. Zhang ya ce Dinigeer Yilamujiang, 'yar wasan kan kankarar snow wadda aka haifa a Xinjiang, tana daga cikin 'yan wasa 20 masu ƙwazo daga tsirarin ƙabilu tara da ke wakiltar China a gasar Olympic ɗin na hunturu. Ƙwararru da ƙungiyoyin kare haƙoƙin bil'adama sun ƙiyasta cewa sama da mutum miliyan 1, galibi daga ƙabilar Uyghur da wasu tsirarin ƙabilun musulmai, ake tsare da su a wasu sansanoni a Xinjiang tun daga shekarar 2016.
A gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yayin da ake fama da tankiya akan iyakar Rasha da Ukraine biyo bayan jibge dubun dubatar sojoji da Rasha ke yi a kusa da iyakar, lamarin da ya jefa ƙasashen yammacin duniya cikin fargabar Rasha ka iya kai mamaya akan Ukraine. Babbar editan sashen Hausa Alheri Grace Abdu ta tattauna da jakadan Najeriya a birnin Moscow, Farfesa Abdullahi Shehu Yibaikwal, akan wannan batu, ga kuma tattaunawar tasu.
To, ya kake ganin wannan lamarin zai shafi harkokin hulɗar diplomasiya tsakanin ƙasashen duniya?
Lallai nan ne ita ce babban darasi take, wadda abin da ke faruwa shine nuna ƙarfi ne tsakanin Rasha ko da Amerika da shauran ƙasashen yamma da kuma China. Kun san cewa in irin wannan abin har in an ka bari ya tabbata, yana iya angaza wasu rigimomi da yawa a duniya, wadda ba za mu ce wai zai kawo ko wani yaƙin duniya ba, amma kun san cewa banda abin da ke faruwa tsakanin Rasha da Ukraine, akwai irin wannan matsala tsakanin China da Taiwan. To saboda haka in yanzu in Taiwan ta ga cewa ga abin da ya faru a nan, ita ma za ta zo ta duba ga yadda take. Kuma Koriya ta Arewa ma tana da irin wannan zaman ɗarɗar da Koriya ta Yamma, ko kwama har zuwa ta ƙasashen Japan haka. To kaga irin wannan dole a yi tunani cewa kar a 'yan gaza wuta a wani gefe don kar ya shafi duniya gaba ɗaya, kar mu samu kanmu a cikin halin da ya kawo mana baraka a lokacin yaƙin duniya na biyu. Amma babban abin da za a yi koyi a nan shine Rasha ta nuna kimawa da kaiwanta, domin ta nuna ma duniya cewa tana da ƙarfin da za ta tsare kanta. Ba wai za ta kai hari ne ma wata kasa ba, amma duk wanda ya ce zai kai mata hari, tana nuna cewa tana da ƙarfin da za ta tsare kanta. Kuma a cikin zaman lafiya muna kyauta zaton abin da ke faruwa tsakaninsu da Ukraine, Rasha sun fi kusa da Ukraine fiye da yadda ƙasashen yammacin duniya suke tamani, domin ƙasashe ne wadda da suna tare tun lokacin da ake Soviet Union. Kuma akwai mutanen China, mutanen Russia da yawa waɗanda suna harshen Russian shi a nan Ukraine. Saboda haka akwai dangantaka tsakanin su. Kuma in kika lura yadda wasu ƙasashen yamman suka yi takasansan kamar Jamus da Faransa, ya nuna cewa ba abu ne wanda za a yi garaje a shiga ciki kawai a fara magana don tada hankali ba. Ɗazu-ɗazun nan shugaban kasan Faransa Emmanuel Macron ya zo ya samu saduwa da shugaban Rasha Vladimir Putin, sun tattauna. Shi shugaban Faransa ya nuna ma shugaban Rasha cewa su fa suna son zaman lafiya ne, kuma shi shugaban Rasha ya ce mashi shi dama sunansa zaman lafiya ne, ba da niyya ya kai hari ma kowa, amma in aka masa mishi shi zai sare kansa. To kuma yadda na san Rasha take, Rasha za ta iya maka magana kaɗan, amma za ta baka da yawa. So in aka yi alkawarin cewa za a samu zaman lafiya, muna kyautata zaton wannan halin da ake ciki ba zai taɓarɓare zuwa cikin wata yaƙi mai sanani ba.
Jakadan Najeriya a Rasha kenan, Farfesa Abdullahi Shehu Yi Kwal, a tattaunawarsa da Alheri Grace Abdu. A jamhuriyar Nijar kuma, wasu mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sun miƙa kansu ga hukumomin jihar Diffa, waɗanda aka gudanar da bikin karɓansu a masarautar Tumur da ke cikin yankin na Difa, kamar yadda za a ji ƙarin bayani a wannan rahoto da wakilin Muryar Amurka a jihar Diffa, Abubakar Isa, ya aiko mana.
Mayakar ƙungiyar Boko Haram uku ne suka miƙa wuya ga masarautar ta Tumur da ke nisan kilomita 80 a gabas maso kudancin birnin Difa. Akasarin waɗanda suka miƙa wuya matasa ne na yankin asalin gundumar Bosso da ke iyaka da tafkin Chadi. Tun dai ranar 28 ga watan Disamba na shekara 2017 ne hukumomin Nijar suka yi kira ga mayaƙan na Boko Haram da su aje makamansu su kuma miƙa wuya tare da samun kulawar gwamnatin Nijar a matsayinsu na tubabbin 'yan Boko Haram, inda kawo a yanzu 'yan Boko Haram kimanin 200 na suka miƙa wuya. Wasunsu na ci gaba da samun kulawa a wata cibiya jara halinka da ke a gudumariya a jihar ta Difa ta hanyar koya musu ayyukan hannu. Malam Kyari Kyari shine shugaban 'yan Boko Haram na baya-bayan nan da suka miƙa wuya.
Alhamdulillah, tun da muka zo gashi nan dai mu muna ta yi a jama'a godiya, gwamnati da Allah gaba ki da Allah sa da mu dace kawai. Dama haka nan din yafi in dai gwamnati in ya kama mana yana mana wani taimako da gyara hali, so in yana yin haka da ana samun mutane mana su dai sun cale wanda sun dawo da farin ma shine abun da bai yi tasiri ba. Inda ana taimaka, ana ba da wani wajen zama su tallafi, so wani gudunmuwa, a ɗauke su aiki, so wannan duka yanzu matsala na insha Allah zai kare.
Hukumomi na jihar Diffa sun kafa komitoci na musamman masu kula da karɓar tubabbin 'yan Boko Haram ɗin. Mamadu Bulama na ɗaya daga cikin mambobin waɗannan kwamitocin.
Wannan mutane yan uwanmu, ya yi mukanninmu wanda Allah ya jarabce su da wannan abu. Sun suka ta yi abun, sun gani bai kamata ba, sun kawo kansu kenan da farko gwamnati ne zai amshe su. Kenan daga can sun kare suka kawo mu tarbiyyar su, za mu yi, za mu kai su wajen uwaye dangin su, kai mu za mu gaya musu wannan dan uwanmu ne, yan uwanmu ne, Allah ne ya jarabce su, kuma gashi nan kuma sun yi tunani sun koma. A yi haƙuri da su, su zamna kamar yadda komi ba su yi ba na da haka nan ne. Kuma su ma da kansu abin da za mu gaya musu, su saki jikinsu, abin da Allah ka wannan Allah ne ya jarabce su, sun je kuma sun yi lissafi sun komo, su saki jikinsu, mu yi aiki tare da su.
Akwai wani matsala da kuke fuskanta dangane da aikin naku?
Wasu lokuta haka nan za mu samu mai wasu cikin wa'annan mutanen da za mu kai garuruka, mai akwai mutane da yawa suka ci wannan mutane sun yi ta'aza, an kashe musu yan uwa, an kashe musu menene, dukiyoyinsu babu, ba su yarda su yi zama da su. Irin wannan bisa wannan abu mun samu yawanci shine za mu samu matsaloli da yawa.
A yanzu haka dai ana sa ran za a samu 'yan Boko Haram da dama da za su mika wuya a nan gaba. Sai dai wasu daga cikin tubabbin 'yan Boko Haram ɗin sun kira ga hukumomin Nijar na ganin sun ƙara ɗaukar matakan kyautata rayuwarsu. Abubakar Isa, sashin Hausa na Muryar Amurka daga Difa a Nijar.
A gaida Abubakar Isa da wannan rahoton. Wata tawagar haɗin gwiwa tsakanin shugabannin hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma hukumar kula da bakin haure ta ƙasa da ƙasa sun kai ziyara a jihar Agadas, inda suka tattauna da hukumomin jihar akan yadda za a tafiyar da sha'anin bakin haure da 'yan gudun hijira da kuma tallafawa jihar Agadas don bunƙasa tattalin arzikin jihar da ke karɓar 'yan gudun hijira masu yawa. Ga dai rahoton Hamidu Mahmud daga jihar ta Agadas.
Ziyarar da shugabannin hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya waɗanda suka haɗa da HCR da kuma OIM ta zo ne inda jihar Agadez ke karɓar dubban 'yan gudun hijira da suka fito daga ƙasashe na nahiyar Afirka irin su Sudan, Kamar da Chadi da suka tsere mai rikici. Shugabannin na hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya za su ziyarci sansanonin 'yan gudun hijirar da ke jihar Agadez domin gane ma idanuwansu halin da 'yan gudun hijirar ke ciki, tare tabbatar ma hukumomin jihar Agadez tabbacin ci gaban ayyukan da hukumomin za su yi a cikin jihar. Lokacin da yake Tattaunawa da hukumomin jihar Agadez, Filippo Grandi ya ce:
Nous avons besoin de plus
Muna buƙatar ƙarin tallafin ƙasashen duniya, saboda a hali yanzu matsalolin 'yan gudun hijira da na bakin haure na buƙatar tallafin kirki, saboda muna fuskantar ƙarancin samun tallafi. Mai aikin tsawon shekaru a Nijar, mun ba da tallafi mai yawa don bunƙasa waɗansu fannonin tattalin arzikin ƙasar ta Nijar, batun da ya shafi matsugunan 'yan gudun hijira da kuma mayar da su ƙasashen su na asali. Ya kamata mu ƙara adadin kuɗin da muke buƙata a cikin jihar Agadez. Saboda haka ne ma muka zo a nan jihar Agadez don mu san halin da 'yan gudun hijira ke ciki. Mun san ƙasar Nijar na ƙoƙari matuƙa kan tunkarar matsalolin 'yan gudun hijira da bakin haure.
Le Niger est en train de jouer un rôle important dans la gestion de ces flux.
Wannan ziyarar ta zo ne a daidai lokacin da hukumomi ke tunanin ta inda za su bullo matsalolin da bakin haure da 'yan gudun hijira suka jefa jihar Agadez a ciki, yayin da ƙungiyoyin agaji ke fuskantar ƙarancin kuɗi, inda hukumomin jihar Agadez suka gabatar da korafe-korafen su kan hanyoyin da za su taimaka ma jihar Agadez domin bunƙasa tattalin arzikinta. Attahir Adam, sakataren gwamnan jihar Agadez.
Lalle migration ta yi tasiri cikin jihar mu ta Agadez, saboda an san mutane masu yawa sun shigo cikin Agadez. Akwai wa'yan wanda suke zo mana da ƙasashe muka fita, ko kuma dai ƙasashe na sai yawo, ko abin da ya kama da haka. Mun gaya musu da babban murya cewa lalle ya kamata su kula da 'yan bakin haure da 'yan gudun hijira, amma mu abin da muka fi so cikin jihar mu ta Agadez shine abin da zai kama na tattalin arziki, abin da zai kama na cigaba bisa fannin kasuwanci, bisa fannin noma, bisa fannin kiwo, bisa fannin al'amura da yawa wanda ke mutanen mu na Agadez suke yi saboda rayuwarsu ta gobe da kullum.
Ko yaya ƙungiyoyin farar fulla ke kallon wannan ziyarar? Salfu Manzo, mamba na ƙungiyar farar fulla a Agadez.
Mun jima muna jiran su, saboda alƙawalillukan da suka ɗauka mu dai ba mu gansu ba. Akwai wayansu kuɗaɗe duk da za su ba da a daidaita, a gyarawa mutane, a gina musu abubuwan da za su yi. Sai muka ga lalle abin nan ba daidai ba ne, alƙawalin bai cika ba. Lalle an yi ɗayan wani harar na lokaci guda, sai muka ga kawai hayaniya ne, abubuwan ya kasance ba haka nan ba ne. Mun ce musu lalle sai an zamna an sake hudowa abubuwan wannan.
Nijar yanzu haka na karɓar 'yan gudun hijira sama da 200,000 wanda ta raba su a cikin jihohin ƙasar, ciki har da jihar Agadez. Ƙarshen rahoton kenan, Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadez, jamhuriyar Nijar.
To a gaida Hamidu Mahmud da wannan rahoton. Kar a sha'afa, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma lokaci ne da za mu kawo muku rahoto na musamman akan yadda lamarin tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a arewacin Najeriya. Ga Sani Shu'aibu Malumfashi da rahoton.
A Najeriya, lamarin tsaro ya zama abin tsoro domin yadda 'yan bindiga ke yin gayya don kaiwa ƙauyuka farmaki, kana su kona gidaje da gonaki a wasu ƙauyuka ko da ka sun amshi kuɗin harajin da suke sanyawa, kamar yadda abin ke faruwa a halin yanzu a wasu ƙauyuka na Zamfara. Kamar da yadda wasu mazauna garin Nasarawa Mai Fara cikin karamar hukumar mulki ta Gusau, waɗanda suka shiga tasko a makon da ya gabata, wanda ala dole yanzu suka yi gudun hijira ya zuwa unguwar Tsunami don samun sa'ida da kuma mafaka, da suka yi mana bayani a hiranmu.
Abin da ya faru shekaran jiya, suka taho suka kore mana dabbobi, ba mu ce masa komai ba. Jiya kuma daren jiya suka dawo za su kore dabbobin nan, yara suka ce to lalle wanga karo ba mai da ku kore mu da dabbobi ko kuma ku shiga cikin gari ku min walakanci. Baya kuma ya sa yau suka dawo, wani in mutum na gudu bai suke suna halbi da sai dai wanda Allah ya ta.
Amma mun haɗu da jarabawa wadda yake duk musulmin duniya sai ya tausaya muna. Sun shigo gari, sun yi halbe-halbe, sun bugi mutane. Allah bai kare mu kowa kwana ba lokacin. Amma da muka yi a ture kuma muka dawo cikin gari, an yi gaba da gaba, sun halba, mun halba. To nan ne sun ka kashe muna mutum guda. Su kuma nasu mun ka kashe shi, mun kashe kuma wani, sun ɗauki abun guda kuma mun hana su su ɗauka. Da sahe muna magana mu kau da namu, tun ka zo mashin bai kyargu, don wanda duk ya ce ma ga iyakan mashin ɗin nan ƙarya ya kai. Tun daga garin nan muka gudu har inda bawa ganga take, mazan mu da matan mu, yaran mu da manyan mu, tsofaffin mu, sai dai wanda Allah ya tar. Dan yanzu dan adam din da aka kashe ƙasa wa ya yi mutum 20 waɗanda an kaji mata suka halbi, ba wai maza ba, mata da yara. Allah ɗaya san iyaka gawa. Kuma sun aza muna miliyan 30 mun zube su ƙasa ganin nan mun ba da. Wanda ya ce ƙarya ne, za mu haɗu kotun Allah, kowane ne sai ya yi bayani ga mu ga Allah, kotun Allah inda ba a ƙarya. Iyalin mun nan wani in ya san inda tashi take, wallahi wani ƙarya ya kai bai san inda take ba. Tana duniya, tana lahira, wallahi Allah ɗaya sani. Uku gare ni, gidanmu mace shida akwai. In na san lahira, na san inda suke.
Wannan abu dan kankanan kusan tashin kiyama ne, saboda yan abu ya kama baka ma san inda ka dosa ba.
Kai, yanzu haka wanda bai hito da ko naira ba garin na, Allah kaɗai sai iyaka ce. Jama'an mu gaba ɗaya yanzu masu ƙoƙari ma ka sallah, mu dai wallahi ni dai ko sallah bai ba tsakanin da Allah, dan ni ba ma magana sallah ne kai ba.
Yanzu yanayin da ake sun bi gida gida dan sun ka buga ɗaki suna da amfanin gona, ba wanda sun ka bari su buga mashi wuta, babba da yaro, namiji da mace, ba wanda sun ka bari. Da sun gani buɗe wuta kawai suke. An ban mu haka nan, a ban mu ƙauyen mu mu samu zaman lafiya da kiwon mu da ƙananan kiwon mu da na dabbobi. So hana mu, ba su kula mu ba. Mu kama ibar dabbobi da kayan gona muna saidawa, mu ɗauka mu kai musu domin su ban mu zaman lafiya. To ba su ban mu su yanzu haka sun tace mu gaba ɗai, ko kaza ba mu da ita.
Can ma a yankin Shiroro cikin jihar Neja labarin ɗaya yake, kamar yadda abokin aiki na Nasiru Batsari ya jiyo mana a hirarsa da mazauna ƙauyukan da yanzu haka suke sansanin 'yan gudun hijira wanda a da an sallame su, amma kuma wuya ta sake sa yanzu sun koma, suka yi mai bayanin irin damuwar da suke ciki a halin yanzu.
Sunana Kabiru Di Barde Zazzaga Kabula Ward Muya Local Government, ni ne garkuwan garin.
Na'am, to me ya kawo ku nan wannan sansani na 'yan gudun hijira?
A dalilin zuwa kawo mu nan wurin ta'ada da suke ta ɓangaren mu sun kore mu duka gaba da ana kashe mana yan uwa.
Na'am.
An koro mu gaba ɗaya.
Yanzu ka daɗe nan wurin?
Lalle na kusan wata ɗaya da rabi a nan wurin.
To yanzu wani hali can inda kuka baro yake ciki?
Yanzu ko gawa yake ma yanzu haka presently suna nan ba iya dokawa ba.
Kaman gawawwaki nawa?
Gawaki za su kai takwas a wanda ni na sani.
Wani sabon hari ne aka kai koko tun wa'ancan da kuka baro?
A'a, sabon hari.
Yaushe aka kai?
Shekaran jiya da jiya.
Daga Kaure.
Kauri.
Eh.
To me ya kawo ku nan?
Gaskiya su barayi ne suka kore mu daga garinmu muka zo nan. Bayan da suka kore mu, gaskiya mun yi fama da su a can garinmu, muna fama da su har mu samu kamar shekara 6 da wani abu muna fama da su. Wai muna ƙoƙari, muna ƙoƙari, na abun ya zo ya ci mamu kai, sai muka ce to bari mu gudu mu zo nan.
Yanzu kun daɗe nan gurin?
Mun daɗe, mun samu shekara 2.
Yanzu a nan gurin nan?
Eh.
To wake ba ku abinci ne?
To ga muna ta fama, gwamnati ma yana ba mu kadan kadan, yana ta ƙoƙari, gaskiya su gwamnati suna ƙoƙari.
Daga wani gari kuka zo?
Zazzaga.
Yaushe kika zo nan ke?
Mun yi kwana 4 kenan yau. Mun ɗan kwanaki da mun zo muka yi wata 2 a nan muka koma. Kamar za mu ɗan samu zaman lafiya, zaman lafiyar ta ƙara, ba zaman lafiya.
Yanzu ɓarayin sun sake komawa kenan.
Barayin sun sake kore mu muka dawo. Da muka dawo jiya da shekaran jiya ko gawakin da suna nan yanzu ba shiga ba fita.
Na'am.
Ƴaƴanmu ma yanzu suka shawo zuwan su kenan mato. Taimako muke so.
Ina nan 'ya'yan naku da safen nan suka zo yau?
Da safe ne suka iso da Allah ya cece su suka fito a daji. Ba zaman lafiya. Muna son taimako. Ga munan mata da mazajen mu, ƴaƴanmu, wahala muke sha, a daji muke kwana. Kuka safe da rana da yamma, mun kasan da za mu yi. Sallah ma sai ka juya wani wuri. Wata rana ka uni ba ibada saboda kana son rayuwanka. Taimako muke so a taimaka mana.
Nan a gida jihar Katsina, 'yan bindiga ne masu ɗimbin yawa suka shiga ɗaɗɗara a cikin ƙaramar hukumar Jibiya suka kashe mai gari tare da wasu mutane biyar a Alhamis nan da ta gabata, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina SP Gambo Isa ya mani ƙarin bayani.
Abin da ya faru shine a DPO na Jibiya ya ba mu labarin cewa da misalin ƙarfe 11 na dare barayi sama da mutum 200 akan babura ɗauke da manya-manyan bindigu irin su PKT da RPG sun farwa garin Daddara. Kuma dama muna da wani labari na sirri wanda muka samu cewa barayin daji sun taba zuwa, kuma kakamanta muna da inda muka ajiye dakarunmu na mobile da ke wannan wuri, kuma suka ba ta kashi da su lokacin da suka kawo wannan hari a wancan lokaci a wancan shekarar da ta wuce. Kuma sun ɗebi kashinsu a hannu, kuma sun ta amfani da lambobin wayar wasu daga cikin mutanen gari suna kiran jami'anmu suna aika musu da sako cewa lallai su shirya za su zo domin ɗaukar fansa. Ka duba ka gani, su suka kawo mana hari kuma ba su ji da daɗi ba, amma suna aiko da saƙonni cewa suna nan za su dawo domin su ɗau fansa.
Manyan malamai dai suna ta ci gaba da huɗubar cewa mutane su tuba wa Allah, su daina aikata manyan zunuban nan da suke aikatawa, su tsara gaskiya tare da riƙon amana. Hakan ne kawai zai kuɓutar da mu daga cikin fushin Ubangiji, wanda hakan zai sa a samu taimakon Allah. Mahukunta kuma Suke yekuwar a riƙa baiwa jami'an tsaro bayanan sirri da zai taimaka ga kamo 'yan bindiga masu ta'addanci. Su kuma dattawan gari kira suke yi da a riƙa gaggauta yanke hukunci ga duk wanda aka kama mai aikata laifin da ya amsa laifin da ake tuhumarsa da shi. Sani Shabi Malumfashi, Muryar Amurka, daga Katsina a Najeriya.
To madalla, a gaida na Malumfashi. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Gwamnatin ƙasar Senegal ta ayyana ranar yau Litinin a zaman ranar hutu a duk faɗin ƙasar domin murnar nasarar da 'yan wasanta suka yi na lashe gasar ƙwallon kafar cin kofin nahiyar Afirka ta bana a ƙasar Kamaru. 'Yan wasan ƙasar na Teranga Lions sun kafa tarihin shiga jerin ƙasashen da suka ɗaga kofin na Afirka jiya Lahadi, sa'ad da suka doke ƙasar Masar da ci 4-2 ta hanyar bugun penalty a wasan ƙarshe ta gasar ta bana, wanda ya ba su damar lashe kofin karon farko a tarihi. Shugaban ƙasar ta Senegal Macky Sall, wanda ya ayyana ranar hutun, yana kan ziyarar aiki ne a ƙasashen Comoros da Masar da Habasha. To amma kuma ya yanke ziyarar domin dawowa gida, inda ya tarbi tawagar 'yan wasan ƙasar da suka isa birnin Dakar da misalin ƙarfe 2 na ranar yau Litinin agogon Najeriya. Gidan talabijin na ƙasar ya ruwaito cewa shugaba Sall ya kuma shirya bikin karrama daukacin 'yan wasan a fadar ta shugaban kasa a gobe Talata. A ɗaya ɓangaren kuma, shahararren ɗan wasan ƙasar ta Senegal Sadio Mane ya ce nasarar lashe gasar ƙwallon kafar cin kofin nahiyar Afirka ta farko da ƙasar ta yi shine babban muhimmin al'amari a rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa. Mane, wanda ke taka leda a ƙungiyar Liverpool ta Ingila, ya sami lashe kofuna da dama a ƙungiyar, ciki har da na gasar Premier da kuma na zakarun Turai. To amma kuma ya faɗa wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa kofin na nahiyar Afirka shine mafi muhimmanci a rayuwarsa.
C'est le plus beau jour de ma vie. Je pense que c'est le trophée le
Ya ce wannan ce rana mafi muhimmanci a rayuwata, ina tsammanin wannan ne kofi mafi muhimmanci a gare ni. Daga yau za mu ci gaba da tunawa da wannan babban abin farin ciki. Ina ganin abin kamar almara, amma gashi a yau an kai ƙarshen dogon jira, a ƙarshe kuma sai gashi mun sami nasara. Dukanmu muna cike da farin ciki da kuma alfahari da nasarar lashe wannan kofin. Mane ya ci gaba da cewa duk da yake daukacin 'yan ƙasar Senegal duk sun taka rawar gani a samun wannan nasara, to amma shi a ƙashin kansa ya sadaukar da kofin ga mai horar da 'yan wasan ƙasar Aliyu Cisse.
Mais personnellement, ce trophée, moi, je le dédie à Aliou Cissé, cet homme.
Ya ce ba ku san irin ci gaban da mutumin nan ya kawo a sha'anin ƙwallon kafar Senegal ba, musamman irin ƙwarin gwiwar da yake ba mu. Kuma idan na ce na sadaukar da wannan kofin ga Aliyu Cisse, hakika ya cancanci haka. A Najeriya kuma ta leko ta koma a yayin da shugaban hukumar ƙwallon ƙasar Amaju Pinnick ya bayyana cewa sabon kocin da ƙasar ta ɗauko Jose Peseiro na iya karɓar aiki daga wata ƙungiya, domin kuwa ai bai rattaba hannun yarjejeniya tsakaninsa da Najeriya ba. A cikin watan da ya gabata ne hukumar ta NFF ta bayyana Peseiro a zaman sabon mai horar da 'yan wasan ƙasar na Super Eagles, wanda zai maye gurbin Gernot Rohr da aka sallama bayan ya kwashe tsawon shekaru 5 yana aikin horar da 'yan wasan ƙasar. Wata jaridar wasanni ta Complete Sports ta ruwaito Pinnick yana bayyana cewa an dakatar da tattaunawa akan ɗaukar kocin ɗan ƙasar Portugal sakamakon rashin cimma daidaito da amincewa kan lamura da dama da suka shafi kwantaraginsa da hukumar ta NFF. Murtala Faruk Sanyin na muryar Amurka a Abuja, Najeriya.
To madalla, yanzu kuma ga Maryam ta dawo da takaitattun labaran duniya.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi wata ganawa yau Litinin da shugaban Rasha Vladimir Putin a ƙoƙarin daƙile barazanar Rasha ta mamaye Ukraine. Amma gabanin ganawar, fadar Kremlin ta ce ba ta sa ran za a samu maslaha tsakanin Rasha da ƙasashen yammaci. Mai magana da yawon Kremlin Dmitry Peskov ya ce yanayin na da sarƙaƙiya sosai da zai yi wuya a sa ran samun ci gaba a ganawa ɗaya tak. A yau Litinin sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken ya je ƙasar Australia domin halartar taron ministocin ƙasashe huɗu da ake kira Quad da Turanci, da nufin ƙarfafa haɗin gwiwa akan wasu batutuwa da suka haɗa da tsaron teku da na kafar yanar gizo, yayin da ya sake nuna rashin amincewarsa akan tsokana da kuma tursasawar da ake yi a yankin na Indo-Pacific, a cewar ma'aikatar harkokin wajen Amurka.
Masu sauraro, baki ɗayan abin da ya sauwaka kenan a jerin shirye-shiryenmu na yau. Sai kuma gobe in Allah ya kai mu za ku ji wasu abokan aiki mu ɗauke da wani sabon shirin.
Yanzu a madadin Maryam Dauda da ta taya ni gabatar da shirin da kuma Daniel Brown da ya bada umarni da ma injiniyanmu na wannan daren. Baba Yakubu Makeri da na shirya na kuma gabatar daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku. Mu kwana lafiya, Allah ba mu alkhairin nan nasa, amin summa amin. Salamu alaikum.